Najeriya da Jamhuriyar Nijar sun ƙulla yarjejeniya akan jigilar kayayyaki da kuma tsaron kan iyaka. Masha Allah, muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Hukumar Kwastam ta Najeriya da gwamnatin Jamhuriyar Nijar sun ƙulla yarjejeniya ta dabarun tsaron kan iyaka, kare kayayyakin da ke wucewa ta iyakoki da kuma bunƙasa hulɗar tattalin arziki. Babban kwantarola janar na hukumar kwastam na Najeriya, Bashir Adeniyi, ne ya bayyana hakan a wani babban taron tattaunawar haɗin gwiwa tsakanin hukumar kwastam ta Najeriya da hukumar kwastam ta Jamhuriyar Nijar da aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Tawagar Jamhuriyar Nijar ta samu jagorancin Darakta Janar ɗinta, Muhammadu Yakuba. Adeniyi ya ce haɗin gwiwar za ta mayar da hankali ne kan sauƙaƙa kasuwancin yankin, kare kayayyakin da ke wucewa, ƙarfafa musayar bayanai da inganta haɗin gwiwar tsaro a kan iyaka. A cewarsa, an tsara wannan haɗin gwiwa ne domin inganta jigilar kayayyaki da ake kaiwa Jamhuriyar Nijar ta hanyar Najeriya, magance matsalolin tsaro a kan iyakokin ƙasashen guda biyu da rage jinkiri a manyan hanyoyin wucewar kayayyaki, domin tabbatar da cewa halastaccen kasuwanci yana ba da gudunmawa yadda ya kamata ga bunƙasar tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Babban kwantarola janar ɗin ya amince cewa ƙasashen da ba su da tashar ruwa suna fuskantar ƙalubale wajen gudanar da ayyuka, yana mai cewa dogaro da tashoshin jiragen ruwa da kayayyakin more rayuwa na makwabtan ƙasashe na ƙara tsadar harkokin kasuwanci tare da rage gasa. Ya ƙara da cewa hukumar kwastam ta Najeriya ta daɗe tana taimakawa makwabtanmu da ba su da tashar ruwa, ciki har da Jamhuriyar Nijar, wajen sauƙaƙa harkokin kasuwanci. Wannan ƙuduri zai ci gaba duk da bambance-bambancen siyasa, domin kasuwanci, tsaro da zaman lafiyar yankuna suna da alaƙa da juna. Da yake magana kan matsalolin da ake fuskanta wajen jigilar kayayyakin da ke wucewa, Adeniyi ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya amince da kafa hanyoyin tsaro na musamman da kuma samar da izinin wucewa cikin aminci domin sauƙaƙa zirga-zirgar manyan motoci masu ɗauke da kaya da ke jiran tantancewa. To masu sauraron mu, a taƙaice wannan shine yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Muna ci gaba da addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara warware matsaloli na siyasa waɗanda suke addabar ƙasashen makwabtan juna guda biyu, wanda ta samo asali tun daga lokacin da sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum a shekara ta 2023. Muna fata wannan yarjejeniya ta ci gaba da amfanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar da Najeriya gaba ɗaya. Mun gode,